Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shirinmu na Forex Trading Course kenan daga Hausa Trade Bot, inda muka shiga sashi na uku a wannan ɓangare, inda muke ƙoƙarin mu bayani akan menene Forex market. A wannan sashin ban san wane irin bayanai zan kawo ba da yawa, amma dai a wannan bidiyon abin da zan yi magana a kai shine menene kasuwar Forex, kuma su waye a cikinta, kuma sannan mu bayani akan rashin cibiya guda ɗaya wanda ake gudanar da harkar Forex. Sannan kuma sai mu ɗan taƙaitaccen bayani akan dalilan da ya saka masu mu'amalantar kasuwar Forex suke mu'amalantar ta. Kasuwar Forex wato approximation ɗin kalmar foreign exchange ne. FOR ɗin tana nufin foreign exchange ɗin tana nufin EX, shine sai aka haɗe ta a waje ɗaya ake cewa forex. Kasuwar forex shine kasuwar musayar kuɗin ƙasashen duniya inda ake cinikin kuɗaɗen ƙasashe daban-daban a kan juna, wato kan ainihin Euro USD ko kuma USD JPY. Wannan ita ce kasuwa mafi girma kuma mafi yawan hada-hada a duniya, wadda take aukuwa awa 24 a kowace rana kuma a kwanaki 5 a cikin mako. Wannan kasuwa ta kasance ta fi kowanne kasuwa adadin hada-hada a duniya, inda ake sa ran a yanzu a yau volume in transaction inda ake samu a kowace rana, wato kan ainihin adadin musayar kuɗin da ake samu a kowace rana, ya kai kimanin dala tiriliyan 9.5. Misali abin da nake so na kwatanta maka shine cewa wannan kaɗai hada-hadan da ake yi kenan a rana. Idan kana so ka gane girman kuɗin shine cewa idan ka duba jimillar darajar kasuwar crypto gabaki ɗaya, kuɗin da yake cikin crypto gabaki ɗaya idan za a yi masa kuɗi bai wuce dala tiriliyan 2.2 da ‘yan kai ba. To cinikayyar da ake samu ta rana ɗaya a forex ya ninka darajar kasuwar crypto sau huɗu. Yauwa, haka nake so ka gane. Ɓangaren stock, ina tunanin cinikayyar da ake samu a rana ɗaya a ɓangaren US stock baya wuce dala biliyan 300 zuwa dala biliyan 500 ina tunanin a rana, ko dala tiriliyan 1 bai kai ba. Don haka kasuwar forex shine mafi girman kasuwa idan ka duba a yawan cinikayyar da ake samu a kowace rana. To don haka wannan ba ƙaramar kasuwa ba ce ba haƙiƙa. Wa'inda suke halartar wannan kasuwar sun haɗa da central banks, manya-manyan bankuna kenan. Suna cikin manya-manyan wa'inda suke mu'amalantar wannan kasuwar. Da akwai commercial banks wanda muka sani irin kamar normal banks ɗinmu kenan. Zenith Bank da duka irin wa'innan su ma an ce suna mu'amalantar wannan kasuwar. Da akwai institutional investors, su ne masu irin hedge funds ɗin nan ko fund managers ko masu mutual funds, duka suna mu'amalantar wannan kasuwar. Sannan kuma da akwai ire-iren retail traders na gida wanda su ne suke mu'amala da wannan kasuwar jimillar lokuta sabida speculation. Sannan kuma da akwai irin mu na yau da gobe, matafiya wanda mutum zai tafiya daga Najeriya zuwa Nijar ko Najeriya zuwa Amurka ko London, ko idan mutum zai je hajji zai buƙaci ya sauya kuɗinsa na naira zuwa kuɗin ƙasar da zai je domin ya iya mu'amalanta, ya iya siye da siyarwa a wannan ƙasan da zai je. To ita kasuwar forex ta kasance ba kamar kasuwar hannun jari ba inda ake da waje guda ɗaya wanda ake hada-hadar. Kamar ka idan ɓangaren kasuwar stock ne na Amurka, za ka ga suna da NYSE ko New York Stock Exchange ko Nasdaq da suke da shi. Da haka kowace cinikayya kan bi hanyar wannan ma'aikatan ne. To ita kuma kasuwar forex ta kasance ba ta da waje guda ɗaya wanda shi ne hanyar da ake gudanar da wannan mu'amalar. Tana da tsarin da ake nufi da over the counter network, wato kan ainihin OTC. A kowace ƙasa, a kowane waje, kowa idan ya yi rijistarin da nasa tsarin bureau de change ɗin ƙasar nasa, shi ma zai iya zama ya ƙirƙiri exchanger ɗinsa Ka zo in baka dala, in baka naira, har dai na gudanar da aikina a cikin tsari, ba ni da matsala. To don haka a ko'ina da akwai exchanges, kuma kowane bankuna za ka ga kasuwar kansa yake ƙirƙira. Don haka interconnected network ne of banks, there is no centralized market. To wannan tsarin shine ya haifar da abin da ake kira menene? Rashin farashi guda ɗaya, kuma abin da ake nufi last price. Idan ya kasance a waje ɗaya ake cinikayya, za a san a wane farashi ne aka yi cinikayya ta ƙarshe a makon da ya wuce, a sa'ar da ya wuce, a mintin da ya wuce ko awan da ya wuce, tunda ma'aikata ɗaya ce take gudanar da wannan cinikayya. To amma idan ya kasance kowa nasa cinikayya yake, abu ne mai wuya ka samu a ƙayyadadden farashi ɗaya a matsayin shine cinikayyar ta ƙarshe da aka aiwatar. To wannan tsarin sai ya kasance yawanci charts ɗin da kake gani approximation ne. Yawanci charts ɗin ba za su iya kawo maka last price ba. Ba za su iya ce maka last cinikayya da aka yi na currency kaza an yi shi ne a farashi kaza ba. Sai dai a samu approximation. Saboda kowane banki yakan ƙirƙiri nasa menene kasuwar ne. Da haka ba wani abu bane muka ga wani bankin ya ba da quote wanda ya ɗan bambanta da wani brokerage. To amma tun daga da akwai harkar kwamfutoci da high frequency traders da duka irin wa'innan, wanda ina tunanin watakila za su iya ɗaukar dama wannan tsarin su arbitrage. Wannan ya kasance akan samu daidaiton farashi yacce kada banki ko brokerage ɗaya ya kasance farashinsa ya bambanta da sauran a wannan tsarin OTC network ɗin. Don haka bankuna da karan kansu su suke samawa kansu regulation da daidaituwar farashi ba tare da tilastuwar wani organization daga waje ba. Amma dai ɓangaren regulation ne, tabbas haƙiƙa da akwai jami'ai na US da sauran ƙasashe wanda suke ba da regulation da tsaro akan harkokin brokerage, wanda an samu raguwar hatsarori har dai mutum ya bi ƙa'idojin da zai tantance wane broker ne ya kamata ya mu'amalanta. To sabida tsarin babu ƙayyadadden farashi guda ɗaya, babu waje guda ɗaya wanda yake gudanar da harkar nan, kowane banki yakan mu'amalanci kwastomominsa ne, sai ya kasance babu tsayayyen volume, babu tsayayyen sanin adadin wane cinikayya ne ta faru a kowane kasuwan a kowane lokaci. Sabida hada-hadar da ya samu a wannan bankin nawa daban yake da hada-hadar da ya faru a naka bankin. Don haka ba zan samu cikakken bayani akan ɓangaren volume ba. Kuma shi wannan farashin volume ya kasance wani abu ne da 'yan kasuwa, musamman na ɓangaren crypto da stock, suke mai da hankali domin su samu cikakken bayanai akan cewa shin mutane nawa ne suke siyan kaya a farashi kaza. Idan farashi ya waɗo ƙasa kuma aka ga da akwai cinikayya sosai, it means akwai mutane da suke ɗaukan kaya, suke ƙoƙarin su ɗibi kaya. Don haka wannan buying ɗin da ake, wannan hada-hadar da ake nuni ne akan cewa farashi zai iya tashi. To amma ɓangaren forex market sai dai mutum kaɗai ya mai da hankali matuƙa gaya a ɓangaren price action, sabida menene? Babu cikakken information inda za a iya samarwa wanda zai ba da cikakken bayani akan adadin hada-hadar da aka yi, wato kan ainihin volume. Amma a kwanakin baya na karanta littafin Anna Coulling ne ake kiranta, wata marubuciya wacce ta yi rubutu cikakke akan volume, kuma inda take ba da albishir da cewa an ɗauki wani sabon project wanda za a samar da hanyar da za a ke ba da cikakken bayanin volume a kasuwannin forex, wanda a lokacin take cewa kamfanin su Bloomberg da sauransu suna tattaro bayanan volume na kusan kaso 30 a cikin kaso 100 a bankunan da suke ƙarƙashin forex, inda suke samar da cikakken bayanin volume. Kuma a nan gaba ana saka cewa menene kasan nan zai ƙara yawa, inda zai kai kaso 70 ko kaso 80 na adadin hada-hadan da ke faruwa a kasuwar, domin ake bayar da mene ingantaccen information on volume a nan gaba. Amma haƙiƙa ita kasuwar forex babu cikakken bayanin volume, kuma mutum ba zai amfani da ita a matsayin abu na tabbaci ba domin ya samu bayanin volume. So da ko da ya ga bayanin volume akan brokerage ɗinsa, wannan bayanin hada-hada ne, wannan bayanin adadin hada-hada ne a kai kaɗan brokansa, ba wai akan jimillar kasuwar gabaki ɗaya a duniya ba. Shine. To next abin da za mu yi magana shine cewa me isa ake cinikin forex ko why trade forex? Da akwai, za mu iya cewa mutane ɗai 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 har guda huɗu Wanda muke sa ran su ne manya-manyan wanda za mu yi nuni akan cewa su ne suke cinikayyar forex. Da akwai sabbin 'yan kasuwa, beginners, wanda mafi a'alan abin da ke jawo su cikin wannan kasuwar shine cewa tana da sauƙin saka kuɗi a ciki. Da 'yar dala 10 ka, dala 5, dala 30, waƴansu brokerage ɗin ma da suka fito za su ce maka dala 1. Idan ka shigo za su baka damar ka trade da wannan kasuwar saboda mene? Da akwai mu'amalantar leverage da sauransu. Kuma sannan za ka sami menene? Bayani na kasuwar ba tare da ka biya wani farashi ba. Saɓanin kasuwar futures da sauransu, wanda 'yan kasuwar suna biyan farashi ne akan platform ɗinsu domin a ba su bayanan chart wanda da shi za su yi amfani su yi cinikayya. Don haka za su biya farashin bayanan da za a turo musu, za su biya farashin amfani da platform ɗin da za su ke tura odojinsu, sannan kuma za a ƙayyade musu wani adadin kuɗin da za su saka su ke trader. Wato ainihin za a ce kaɗai abin da za su iya saka a kasuwar zai kasance dala 2,000. To abin da ya saka forex market ta yi shura saboda shigowar burokoki da samar da hanyoyin nan wanda guda ukun nan forex ba sa shan wahalar mu'amala. To ina tunanin wannan yana cikin manya-manyan abubuwan da ya saka suke shiga cikin kasuwa. Abu na uku shine cewa yawancin tiredoji, musamman retail traders, a tsarin kasuwar forex ya kasance ya sama musu ya fi 'yanci akan kasuwannin futures da kasuwannin stock. Saboda kasuwannin stock sun ta'allaka ne a ƙasar da wannan cinikayyar hannun jarin yake fita yake. Don haka idan kana so ka yi cinikayyar stock, sai ka jira an buɗe kasuwar stock. Idan misali na America kake so ka yi, sai ka jira an buɗe wannan kasuwar sannan ka yi cinikayya zuwa lokacin da za a rufe. Kaga idan a Najeriya kake kana so ka mu'amalanci stock ɗin Amurka, sai ka jira ƙarfe 1 zuwa 2, kuma za ka trade ta ne na abin da ba zai wuce awa 7 ba a lokacin an rufe kasuwar. To ita kuma kasuwar forex wani abu ne da yake wanzuwa 24 hours. Saboda a duk wani lokaci da exchanger wani ƙasa za ta rufe, to exchanger wata ƙasa za ta buɗe. A nan gaba insha Allahu za mu cikakken bayani akan menene forex sessions, probably akan wannan session. Mutane na biyu shine cewa hedge funds. Hedge funds a ɓangarori biyu ne da yasa suke shiga wannan harkar. Da akwai abin da ake kira hedging, wanda insha Allahu za mu yi cikakken bayani akan abin da ake kira hedging. Amma su hedge funds yawanci sukan mu'amala da kasuwa ne saboda speculation. Wato ka ainihin su yi ƙoƙarin su nemi riba, wanda neman riban nan ya ta'allaka ne akan menene? Motsin farashin wannan currency ɗin. Don haka suna shiga cikin kasuwa ne domin su speculating, domin su samu riba. Na biyu shine cewa sukan yi diversifying ɗin portfolio ɗinsu, wato ka ainihin suka rarraba investment ɗinsu, suka rarraba inda suka saka kuɗaɗensu domin kada ya kasance duka jarinsu ya ta'allaka ne a kasuwa ɗaya, inda idan kasuwan nan guda ɗaya ta samu menene? Babbar asara, za ta shafi jimillar jarinsu da suka saka a kasuwa suke juyawa. To don haka kasuwar forex ya kasance ɗaya daga cikin kasuwannin da suke saka kuɗaɗensu a cikin kasuwa domin su rage wannan asarar, diversification kenan. Sauran su ne bankuna, da akwai commercial banks ko da bankunan ƙasashe. To ɓangaren bankuna shine cewa na farko sukan yi cinikayya a cikin kasuwar forex domin gudanar da harkokin abokanan cinikayyarsu, wato ka ainihin clients ɗinsu kenan. Manyan bankunan kasuwanci, wato ka ainihin manyan bankunan commercial banks, suna yin ciniki domin biyan buƙatar manyan kamfanoni da abokan cinikansu da ke buƙatar musayar kuɗi zuwa wasu kuɗaɗen ƙasashen domin biyan kayan da suka shigo ko kuma kayan da za su fita. Don haka bankunan nan sukan taimaka wa manyan kamfanonin masu cinikayya da kayan wajaje. Kamar alal misali irin idan ka kalli duniyar motoci, da akwai ɓangarorin motocin da ba a ƙasar ake haɗa su ba. Irin kamar kayan motocin Amurka na ɓangaren Ford, da akwai jimilla na ɓangarorin da menene a China ko Japan ko wani ƙasashen Asia a nan ake gina su. Don haka idan za a shigo da wannan ɓangarorin, za su biya kuɗin ne a farashin wannan kayan da aka fitar. Da haka idan za a siya ko za a sayar da irin waɗannan manya-manyan kayan masarufin na trade, ta hanyar bankuna ake shiga a cikin ayi wannan cinikayyar. Na biyu shine cewa jimillar bankunan nan, commercial bank, sukan shiga su ma harkar proprietary trading wanda muka bayani a baya, shine cewa duk da akwai tsarikan da ya fito a 2010 da ya ɗan rage musu harkar proprietary trading, amma sukan yi cinikayyar proprietary trading ta ɓangaren forex trading. Wanda idan ka kalli kamar ɗan guntun jawabin da Sheikh malaminmu Pantami ya yi magana, inda yake nuna cewa da akwai Islamic banks ɗin ma da suke yin harkar cinikayyar forex da sauransu, ka je ka bibiye bayanin. Ni ma kaina bani cikakken bayani, amma haƙiƙa da akwai bankuna wanda suke shiga cinikayyar proprietary, wata ainihin su shiga da kuɗinsu su tire da forex market a tsarin speculation domin su ma su samu riba. To, da akwai ɓangare na huɗu kuma, shine babban bankunan ƙasa, wata kai ainihin central banks. Kuma yayin da central bank ta ɗauki mataki, to hakan na nufin cewa ƙasa ita kanta ta ɗauki mataki. To haƙiƙa abu na farko shine cewa menene? Sukan shiga wannan kasuwar domin kula da darajar kuɗin ƙasa. Wata kai ainihin currency stability kenan. Babban bankin kowace ƙasa na shiga kasuwar forex domin kare darajar kuɗin ƙasarsu ta hanyar sayarwa ko siyan kuɗaɗen ƙasan waje inda buƙata ta so. A haƙiƙa idan ka shiga cikin kasuwar forex tun 2020 ko sama da haka, da akwai lokacin da za ka ga a gabanmu aka shiga kasuwar Japan, Japanese yen ta shiga kasuwa. A lokacin Japan yen tana tashi against dollar, wata kai ainihin tana tashi kenan. Kuma ita yen kuɗin Japan ne, wanda su kuma 'yan Japan sun kasance mutane ne wanda jimillar kuɗin shigar da suke samu a ƙasar suna samu ne ta harkar menene? Export, ta harkar su ƙirƙiri abu su fitar da kaya a siyar, a siya. To wannan tsarin sai ya kasance kuɗinsu ya fara yin tsada a kasuwar duniya. To yanzu za su ce ai so ake darajar kuɗin ka yayi tsada. To amma matsalar shine cewa idan kai ka kasance kana fitar da kayayyaki ne daga waje. Misali, idan China ita ma tana fitar da irin wannan kayan ne daga waje. Inda ake samun matsala shine cewa idan kuɗin Japan yana da tsada, kuɗin China ba shi da tsada. Idan China ta fito da kayanta, kayanta zai fito a arha ne a gaban duniya. Idan Japan ta fito da kayanta, kuɗin kayanta zai kasance yana da tsada ne a gaban duniya. To don haka maimakon kayan, tunda darajar kuɗin Japan yana da tsada, idan suka fito da kaya suka saka ribarsu da komai, sai kaga kayansu ya yi tsada. To har dai ƙasa aka ce ita export country ce, ba ta so kuɗin darajar kuɗinta ya kasance yana da girma a gaban duniya. Saboda wannan zai kasance mutane ba za su so su sai kayanta ba saboda kayanta yana da tsada. To don haka yayin da ya kasance kayanta ko kuɗinta ya kasance ya yi tsada, za su so su shiga kasuwar da karan kansu, su selling ɗin kayan, su yi ƙoƙarin su karya farashin darajar kuɗinsu domin ya sama musu damar da za su iya menene? Takara da abokanan cinikayyarsu sauran ƙasashen. To don hakan nan sukan yi wannan mu'amalar ta intercession, su shigo kasuwa su selling ɗin maƙudan kuɗaɗe domin karya farashi ko kuma su tayar da farashi. Hakan ya faru a duniyar lokacin da aka samu matsala tsakanin George Soros da Bankin Ingila, wanda in sha Allahu a nan gaba ina tunanin zan ba da cikakken labari. To don haka wannan dai shine summary ɗin mutanen da suke takara a cikin kasuwan nan kuma da dalilan da ya saka suke mu'amala a cikin wannan duniyar. A nan muka kawo ƙarshen bayani inda muka yi magana akan abubuwa guda huɗu: menene forex, su waye a cikinta, kuma ya tsarin ake gudanar da cibiyar forex. Muka yi magana akan OTC, sannan kuma muka yi magana akan rashin cikakken bayani akan menene adadin hada-hadar da aka yi na kasuwa, wato ainihin volume kenan. Sannan muka yi bayani akan dalilan da ya saka masu mu'amalar forex suke mu'amalantar ta a taƙaice. Wannan summary ne, insha Allahu a hankali a hankali za mu ke ƙara bayani har mutum ya kasance yana da cikakken masaniya a cikin wannan kasuwar. Bisalam.